To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yau dai ranar Juma'a ce, Haji babbar rana, wato 7 ga watan nan na Fabrairu na wannan shekara ta 2025. Kamar yadda aka sani, shiri ne da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke duba al'amura da zimmal ilmantarwa ko dai faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jarragama shirin. To a yau a cikin shirin namu na wannan yammaci za mu yi duba ne akan abin da ya shafi siyasa da haɓaka tattalin arziki a Najeriya. Akwai dambarwar siyasa kala daban-daban waɗanda ke ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan Najeriya, musamman ma kamar ƙirƙirar sababbin jihohi da majalisa yanzu haka take, wato wannan ƙuduri ke gabanta. Akwai kuma magana kasafin kuɗi wanda shi ma har yanzu akwai cece kuce da sauran aikace-aikacen 'yan majalisa, ga rigingimun jam'iyyun adawa da na cikin gida, wato da masu mulki. Haka zalika kuma akwai maganan nan ta yunkurin yin wata haɗaka ta babbar jam'iyyar da za ta kalubalanci jam'iyya mai mulki a 2027 da sauransu da yawa. Akwai ma wata rigima ta Naja'atu da Malam Nuhu Ribadu har ma da Malam Nasiru El-Rufa'i, da shi ma wannan ludayinsa ke kan dawo a farfajiyar siyasar ta Najeriya. Sannan za mu kalli tattalin arziki shi ma wanda ke taka rawa a daidai wannan lokaci da ake ganin akwai kuncin rayuwa da makamantansu. Shin akwai wata hanya ta haɓaka tattalin arzikin da zai kai Najeriya tudun mun tsira? To domin tattaunawa dai akan wannan maudu'i mun gayyaci masanin harkokin siyasa da tattalin arziki ɗin, Honorable Adam Achimole, wanda ba bako bane ba, yakan shigo cikin shirye-shiryenmu na wannan gida da ma wasu kafafen inda yake ba da gudumawa musamman ta fuskar matasa da kishin ƙasa. To Honorable Achimole, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da Malam Umar.
To madalla. Ina ga babu laifi mu fara da siyasa kafin mu tsunduma akan abin da ya shafi harkar tattalin arziki. A yanzu haka akwai wani ƙuduri da ke gaban majalisar dokoki wanda ake son a ƙirƙiro jihohi har guda 31 su haɗu da 36 da ake da su, ga birnin tarayya, wanda zai kai 67. Wasu sun zargi wannan yunkuri, wasu kuma suna ganin daidai ne, ai hasali ma ci gaban dimokuraɗiyya ne a yi ta samun ci gaba da ƙirƙiro jihohi da ƙarin mazaɓu da sauransu. Kai ya ka kalle wannan al'amari, ci gaba ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan rana na Juma'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa ko zan ce a wannan shiri mai albarka. Kamar yadda Malam Umar aka ka tattauna maudu'i a kan kirkiran wasu jihohi wanda akalla suka kai guda 31 wanda za a hada da waɗanda muke da su yanzu a ƙasa, wanda in ka hada ana maganan 67.
Gaskiya ne.
To ni gaskiya a irin nawa a kaifin tunani da kuma hange a kan irin wannan magana na kirkiran jihohi, ina ga gaskiya kaman zan ce toshewar ƙwaƙwalwa ne ma gaba ɗaya ƙasar ma gaba ɗaya da wanda suka zo da shawarar a fara kirkiran wannan jihohin. Me yasa? Sabida ai ci gaba shi yake kawo har a fara kirkiran za a ƙara faɗaɗa abu. Yanzu idan mutum kana nan ba za ka iya riƙe mata ɗaya ba, sai ka ce za ka ƙara guda huɗu, kaga ba zai yiwu ba ai. Yawwa, so idan ƙasa aka ce akwai cikakken adalci, Akwai shugabanni masu kishin ƙasa, akwai 'yan ƙasa masu kishin ƙasa da matasa masu kishin ƙasa da ƙungiyoyi masu kishin ƙasa. Duk inda aka ce akwai waɗannan, ƙasa tana ci gaba. To shine za a duba sai a ga wani yanki maybe sabida wani dalili na kasuwanci ko sabida dalili na safara na yau da kullum, ko sabida dalili na abin da ake cewa environmental factor, kaman ko maybe akwai wani abun da sai dai takanas kaman wani abu kaza. Yanzu in muka ɗauko kaman su Ashaka, yankin Ashaka, sabida akwai wani ma'adani da za a tona a gurin. Yawwa, sai a ce to za a vacating mutane, wannan gurin zai zama industry ne, za a mai da shi kaman jiha ce.
Wata masana'anta,
Wanda yanzu in ka je ka yi ƙasashen da suka ci gaba, za a ga jiha takanas, ita jihan title ɗinta kusan ma za a ce sabida kirkire-kirkire na abubuwan ci gaba ne. So sabida in mutane sun zauna za a samu wani matsala na lafiya ko na wani abu daban haka nan.
Gaskiya ne.
So ire-iren waɗannan wanda ci gaba ne zai sa har a zo da magana a faɗaɗa ƙasa. To amma yanzu Najeriya a halin da ake ciki, sabida Allah mu gaya wa kanmu gaskiya, a jihohi 36 da muke da su ma yanzu mai aka tsinana balle sun zama 67?
Amma ka kalla da kyau, watakila za a ce irin mu je jihar Bauchi, a misali akwai jihar Katagum da ake nema, wanda wannan jihar Katagum ba tun yau aka fara neman ta ba. Hasali ma da Gombe ake ta wannan gwagwarmaya, Gombe ta samu, Katagum ba ta samu ba. Akwai Tiga a Kano, wanda duka waɗannan tsofaffin jihohi ne. Akwai Karaduwa ta jihar Katsina. Me yasa kake ganin ba ci gaba ba ne a samar da waɗannan tsofaffin?
Ni gaskiya abin da yasa nake ganin ba ci gaba ne, saboda duba da yanayin halin da ƙasa take ciki. Kamar yadda na faɗa, ci gaba ne yake kawo ƙirƙirar jiha. Ko lokutan da aka ƙirƙiri a zamanin Sani Abacha kenan, aka ƙirƙiri jihohin ƙarshe dai da za a ce ma Najeriya, ƙirƙirar jiha na ƙarshe. Idan ka duba lokacin akwai cikakken ci gaba a Najeriya, ba za ka ko kusan toshi da rayuwar da ake ciki yanzu ba.
Yanzu ba.
To kuma lokacin a baraka ce don wai zallan sabida 'yan siyasa su samu matsuguni na faɗaɗa a abubuwansu na siyasa shi yasa za a ƙirƙiri wannan jihan ba. Amma a irin yanzu idan ka bari ga duk wani mai kaifin tunani a Najeriya da ka kawo masa wannan magana, kawai abun da ya riga ya sani, 'yan siyasa suna ƙoƙari ya za su yi su faɗaɗa. Ai gwamnati za a ƙirƙira, gwamnati kuma 'yan siyasan ne za a zo a kama.
Gaskiya ne.
To so far yanzu misali, me 'yan siyasan suka yi wa wannan gurin da suke so a ƙirƙira wanda har suke ga ya kai ci gaban da za a ce an tada gurin a matsayin shi jiha mai zaman kanshi? Wanda yanzu in ka duba yawanci matsalolin da ake ciki a Najeriya nan, mafi yawa idan ka duba za ka ta'allaka shi da abu guda uku nan.
To,
Daga fada, daga shi kan shi fadar shugaban ƙasa. Idan ka zo wannan gurin na biyu, gwamnoni ma za ka kira automatically, saboda su ne da jiha, su ne da ƙasa.
Sosai.
Sannan ka kira majalisar wakilai gaba ɗaya da ta dattawa. Sabida idan ka duba haka tsarin yake. So in ka duba matsalolin da Najeriya yanzu take ciki, yawanci zaka ga misali yanzu maganar da muke yi a allocation, federal allocation da ake bayarwa da sauransu. In yanzu mutane a ce masu zuwa su zauna su lissafa yadda wannan kuɗin yake shiga ne da yadda yake fita, ai Abin da za a samu ya wuce lissafi.
Za a sha mamaki.
Amma kawai yana zuwa ne sai a ji su a suna sai ya wuce. In wani event ya faru da ya kamata ya tada kura, nan ne mutane za ka ji labarin kuɗi kaza. Amma yanzu mutane ba ruwansu da nawa ake tura gwamnoni, nawa na ake kaza. The same thing, an kirkiri wannan states din, akan mutanen za a ƙara tatsa, sannan a ƙara saka waɗannan jihohin. Saboda yanzu in ka duba abubuwa da yawa, matsi kawai da ake ciki na rayuwa, kuma kullum ƙara matsin ake ƙara shiga. Sauƙin kaɗan kaɗan ta wasu ɓangare yake zuwa, wanda kuma duk inda sauƙin zai zo da hankali yake zuwa, amma kuma kafin ya iso inda ake so sai a sha wahala, tunda wasu suna ƙara kunna wata wuta ta wani guri.
Za a iya yadda da maganar ka, musamman ma kamar jihar Kogi, ita kaɗai kawai jihohi uku take nema a cire a cikinta. Sannan akwai wata jiha kuma daga jihar Delta da Ondo da wata jiha kuma, su uku ne za a ciri wata jiha a tsakaninsu, wanda a jihohin Yarbawa kuma kusan shida ne za a ƙara a shidan ma da suke da shi a yanzu.
Tsakaninsu.
To wannan duk zai zama gaskiya kamar barna ce ga
A gaskiya, a yanda na faɗa, shi ƙirƙiran jiha idan akwai cikakken ci gaba, in akwai cikakken ci gaba ma ƙasa gaba ɗaya, Ba matsala ba ne, ci gaba ne shi kanshi. Amma idan babu wannan adalci da ci gaban, to kaga duk kirkiran da za a yi kawai kaman dama ne. Kaman yanzu a ce kai ne akwai wannan gaba ɗaya katafaren gidan TV na ana nan babu wasu cikakkun achievement da contribution da me mutum ya gama tarawa da ya kai shi ma sai ya je ya buɗe nashi, sai kawai ka ce saboda a sharing power kawai ni ma bari in je in buɗe na.
Gaskiya. Ya ci a
To kama haka ne yanzu yau 'yan siyasa, in kai ɗau jihohi misali da yawa waɗanda za a ƙara, ake magana za a ƙara, za a ƙirƙiri wasu jihohi daga ciki. Misali yanzu kaman Kogi, rikici kawai na yankin Kogi, in ka duba yadda za a rarraba jihohin, za a ga wani abu ma ya tare wani, bai ƙara wa al'ummar ƙasa komi ba, amma zai tare wa 'yan siyasa wani abu, saboda wani yanzu an sharing power. Inda yanzu misali za a ce ana rikicin su Yahaya Bello, su Ododo, su Murtala, wannan yanzu duk inda aka ce an samu yankin ka ya fita, ka fita daga wancan rikicin, za ka zo ne ka ci gaba daga inda ka tsaya.
Haka ne.
To amma idan aka ce yanzu tsabar sabida ci gaban Najeriya ne ya sa ake so a ƙara wannan abu, Wannan abu ne mai matuƙar amfani.
To wannan daidai ne.
Amma yanzu wanda muke da shi a ƙasa ma, da tattalin arziki da ma'adanu da hanyoyin bunƙasawa da ci gaba da komi, ba a bunƙasa ba, ba a ɗaukaka, aka sa so, aka sa kishi, aka ciyar da guri ƙasashe da kuma jihohi, ƙasa da duka jihohi gaba ba. Sannan yanzu a ce an ƙirƙiri wata jiha ne daban. To misali na maka, wanda suke ƙasa ma me da me aka yi na ci gabansu?
Wannan ya tuna min hatta ƙasar Amurka, wacce ake ganin jihohin nata ma girmansu ya kai wasu ƙasashe irin su New York, irin su Chicago, da kawai in ka kalli yadda tafiya daga wannan jiha zuwa wannan kamar tafiya zuwa wata ƙasa ce, amma har yanzu a jihohi 50 suke. Amma a wannan yunkuri ko ƙuduri da Najeriya take yi, za ta ma wuce Amurka yawan.
Ne na gaya maka gaskiya, a kalma dunkulalle guda ɗaya, magana na ƙirƙiran jihohin nan sabida a balancing power ne, a ban san a daidaita power.
Daidaita ƙarfin iko.
Yawa, sabida yanzu wani guri za ga ya cunkushe da 'yan siyasa, katafarai 'yan siyasa, wanda kowa ya kamata yana juya wata shiya ne da kanshi, amma abun ya gagara. To yanzu an samu wannan daman, kamar da wani ya yanki side din, daga nan shine dama uba da komi a wannan yankin.
sun samu dama, Ba yi da ƙalubale, ba shi da ƙalubale.
Automatically shi zai ce sai abun da ya so. To amma da suke tare a wata jiha a dunkule gaba ɗaya, menene specifically ci gaban da ka kawo wanda ya ɗaukaka jihar, especially yankin naka? Shi yasa aka ce akwai wakilai, kuma kowane wakili yana da ɓangaren da yake wakilta. Ko ba haka ba?
Eh.
To a ɓangaren da kake wakilta, yawanci kuma waɗanda suke maganan, wanda ma suka kawo abun gaba ɗaya wakilai ne, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Tunda gaba ɗaya national majalisar dokoki ai wakilci ake.
Wakilci
Da ta dattawan da ta wakilan duka wakilci ne, ko ba haka ba? So a misali, a wakilcin da aka yi a sofa, me ka kai wa yankinka na ci gaban da kake ga ya kamata saboda waɗannan ci gaban a tada shi a matsayin jiha? To amma babu. Wasu yanzu calculation na girman ƙasa zan ce.
Eh, suke kallo.
Yes, wasu abin da suke kallo kenan, wasu kuma ya za a sharing interest da balance na power na wannan. In ba haka ba, in ka duba mutanen da suke proposing din, menene constant reason da yasa ake proposing wannan jihohin? Ya kamata kuma in zaka zo da reason, sai ka ce sabida akwai ci gaba kaza da kaza wanda yanzu idan na tashi ma zan iya haɗa ta da jiha kaza.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar Lagos, idan aka ce za a cire wasu ɓangare ɗaya, za a iya cire ɓangare ya kai biyar, wanda idan ka haɗa da wata jihar, daga revenue ma da abun yake generate, da suke generating wannan particular yankin kawai, za a ga tafi wata jiha, tafi wata jiha cire abu.
Ka san an
So waɗannan irin wannan, kaga wannan is ire-iren waɗannan dalilai ne da zaka ce eh, ai mun yi ci gaba, mun yi isan da ya kamata mu yi kaza. To amma yanzu in ka duba inda za a ciccire guraren ma, sai kaga gaba ɗaya kaga kawai son kawai ya za a yi mulki ya zazzaga ne ya karasa shiga hannun waɗanda bai karasa shiga ba, a ci gaba daga inda aka tsaya, saboda rayuwa kan dai matsewa take kare.
To Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Mu kalli ita kanta majalisar da wannan dambarwar kasafin kuɗi wanda ake ta Ganin yana yin sama daga tiriliyan 4 lokacin da Jonathan ya yi kasafinsa na ƙarshe, ana ganin kuɗi sun yi yawa. Yanzu wannan tiriliyan 4 a cikin waɗannan shekaru 10 sun maimaitu, sun ninku har sun koma 40, sau 10 kenan.
Sun dawo 50 dai yanzu.
Yawa, yanzu kusan 50 ne ma.
Tiriliyan 50 da
Tiriliyan 50. Sannan ga irin kuɗaɗen da ake ganin shugaban ƙasa ya amince na constituency project, wato ayyukan 'yan majalisa. Ya kake kallon irin wannan ne ga abin da zai taimaki siyasa? Wannan dai zai iya zama shi ci gaba ko?
Eh, to gaskiya a ci gaba ne, kamar yadda muke faɗa, ci gaba dai kullum shi ake so. Sannan kuma idan kana so ka ga ci gaba, shine a ga al'amura suna ƙara sauyawa daga gurɓataccen yanayi zuwa yanayi mai kyau. To idan ka duba yanzu a irin dambarwar majalisa da kuma ta kasafin kuɗi a irin wannan lokacin, kamar yadda aka wannan aka yi, 'yan majalisa ana maganan suna da 1 billion.
1 billion kowa.
a Envelope ɗinsu na constituency project wannan karon. To sannan idan kai lissafi, aka ce a yanda aka faɗa, sanatoci suna da 2 billion. To yanzu da kuma kafin Asiwaju, lokacin Buhari, wannan das abin da ni na san wannan na hakikance, naira miliyan 100 ne envelope ɗin nasu ma.
To su 'yan majalisar?
'Yan majalisa.
Su sanatocin fa?
Eh, 'yan majalisa dai, ba sanatoci ba. Sanatoci nasu daban. 'Yan majalisa an ɗauka ma guda ɗaya nake misali, saboda kar a haɗa abun ya wannan.
To, na'am,
So su 'yan majalisa lokacin miliyan 100 ne envelope ɗinsu gaba ɗaya. Das abun da aka baka ka je ka yi wa yankinka aiki.
ka yi aikace aikace.
Wanda akwai har yanzu akwai ƙungiyoyi da activists da yawa da suke ma sukan wannan bawa 'yan majalisu kuɗin, saboda matsalar da ake samu akan kuɗin, ba a aikin da ya kamata da shi a kai. Wani yanzu zai karɓi kuɗin, idonsa akan kuɗin yake, ba zai yi aikin da ya kamata ba.
Gaskiya ne.
To a ire-iren wannan yanzu kuma an zo a gurinsu za a ce ci gaba ne, tunda talaka dai bai ga wannan ba. Ko ba haka ba? Kuma idan aka yi yanzu, the only abin da mutane za su saka ido a kai shine su saka ido a kan 'yan majalisunsu, kowa ya sa, kowane yanki su saka ido akan 'yan majalisunsu su ga me za su musu. Idan ɗan majalisa ya zo bai yi maka aikin da ya ninka aikin da yake yi a lalace sau huɗu ba, huɗu, a lalacen bai ninka abin da yake yi sau huɗu ba, To fa ku tambaye shi, saboda for sure an riga wannan an allocating, kuma ina ga kusan rabin kuɗin ma infrastructure ake magana, 500 million.
To dole a tambaye shi. Gine-gine da sauran.
Yes, gine-gine da kuma kawo wannan na ci gaba. So idan ka duba wannan, za ka ga an musu wannan gatan. To yanzu da aka musu wannan gatan, me ya kamata su yi? Sai su biyo kan talakawansu, saboda an yi fa wannan gatan ba don komai ba ne sai don matsi da hali na ƙanikayi da ƙasa take shiga take cikin na tsadar rayuwa, tsadar abinci, rashin tsaro da sauransu, da fama da shugabanni da ba su da adalci.
So, ya zama, gaskiya ne. To amma wannan kuɗi galibi yawanci fa a takarda ake ganin irin waɗannan kuɗi. In ka bincika za ka ga abin da ke zuwa hannunsu har shekarar ta ƙare watakila ba zai kai rabin wannan kuɗi.
Na ɗan majalisa cif cif cinikin su ke shiga, babu wani ɗan majalisa.
Su ba sa yarda su bi.
Ɗan majalisa kuɗinsa cif cif cinikin saniyar waye za a ce.
Na Bamaguje,
Kuɗinsa naira 5 baya bari ya ciwo, ba a taɓa kuɗinsu. In kana so ka shiga masifa, aka taɓa wannan kuɗin. Ba a taɓa kuɗinsu. Su kuɗinsu wannan a ƙayyade ke kawai dai. The only ka'idan da ya kamata da gwamnati ta zo musu da tsari shine wane ka submitting project ɗinka, kuma a tabbatar akwai special monitoring team da za su na monitoring project, especially wannan karon da shugaban ƙasa ya saka kuɗi da yawa, saboda shugaban ƙasa shi kanshi wannan kira ne ga shugaban ƙasa direct. A kuɗin nan da aka bayar, an bayar saboda ci gaba ne, saboda kuma a sauƙaƙa wahala da tsadar rayuwa da ake ciki, a kawo hanyoyi na sauƙaƙawa haka. To duk inda yanzu aka ce ka ba wa mutum kuɗi kuma ka bar shi ya tafi ya yi duk yanda ya ga dama, to fa duk abin da ka gani ko duk zagin da ya ci gaba da dawo maka, kai kaiwa kanka. Saboda me? Kuɗin ka bashi kuma damuwa ka bashi da nufin ya isa wani guri ne, kuma baka tabbatar ya isa ko bai isa ba. To kaga ka ƙara masa ƙarfi ne kawai.
Kuma baka toshe wutar da take tashi ba. Kuma in ka a yanzu dai bisa yaƙini za mu ce a yaƙini 100% na cewa an sassaka musu wannan kuɗin sabida a ƙara a rage raɗaɗi da zogi na tsadar rayuwa da tsadar abinci da me rashin tsaro da me haka. To kaga at least yanzu ya rage ma kowane ɗan majalisa ya koma kan kujeransa, ya zauna, ya yi nazari, ya tsara yanda yau in ka kawo abun nan ka kai ci gaban nan yankinka fa, yankinka ne da shi zaka zo ka sake kamfen.
Gaskiya ne.
Saboda da me zaka zo kai kamfen ka taɓa yi kan in ba da abubuwan da kai ba?
Gaskiya.
To in ka taimaka kai ka kawo ci gaba kuma ka ƙara yi wa kanka tiket na dawo.
Ka taimaki kanka ƙwarai da gaske.
To su abun nasu riba, kuma akwai taimako ɗayan taimakon. To kaga riba da yawa.
Gaskiya ne.
To.
Mu kalli wannan batu na haɗaka da jam'iyyu suke ta tattaunawa, wanda ana ganin a watan Yuni, wato June kenan, wannan haɗaka za ta tabbata daga jam'iyyu mabambanta. Amma ya kake ganin wannan haɗaka za ta ƙarƙare, don kusan kowa zai zo da burin zama shugaban ƙasa ne kamar yadda yake taka rawa a jam'iyyarsa? Ta ina kake ganin za a samu maslahar da wannan haɗaka za ta yi tasirin da za a kawar da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu wanda ke kan madafun iko?
To, wannan babban magana ne. Eh to, gaskiya kaga a Malam Umar, idan ka duba yanayin duk haɗaka da ake magana, a haɗaka dai bata haifar wa talakan Najeriya komi ba.
A'a.
A'a, an yi haɗaka.
Da APC.
Wannan haɗakan maybe ma ba za a tura kuɗi ba. Ai an yi haɗaka na lokacin Buhari. Akwai haɗaka da tun da aka kafa Najeriya an taɓa yin haɗaka na haɗin kai da irin wannan.
Babu. Gaskiya babu. Babu.
Wani fa bai so.
Har mai yankan kumba farce ko shushaina.
Gurgu gurgu mai bara zai bara ya karɓa ya tura.
Ya tura ƙwarai kuwa.
To in ka duba an yi wannan haɗakar ba ta yi wa talaka riba ba. Sannan kuma duk wannan haɗakar da ake yin fa, ba ni a nawa lissafi, a nawa hange kuma, ba wai ana haɗakar nan ba ne fa don ci gaban Najeriya.
A'a.
Shi yasa kamar yadda ka faɗa, ai kai ma a yanda ka faɗi abun ka ce yaya nake ganin haɗakar, sabida akwai kowa yana so ya zo ya zama wani abu a ciki. So kenan haɗaka ne da ake so dai a ture ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, sannan kuma a haɗa kai a kawo kamar yadda aka kawo Buhari. To amma in ka duba irin 'yan takarkaru da wanda suke so a yi haɗakan, ba fa irin lokacin da aka yi na Buhari ba ne, saboda lokacin da aka yi haɗakar Buhari an haɗa masa, kowa ya san waye za a haɗawa. Haɗakar automatically kowa ya san Buhari za a haɗa wa shugaban ƙasa. Duk wani abun da kake nema ka nema ƙasa da shugaban ƙasa a wancan haɗakar kenan.
Haka ne.
A wannan haɗakar kuma kusan duk wanda suke so a haɗakar kowa shugaban ƙasa yake so. Sannan yawancin an samu zama na irin wannan haɗakan, sai ka ga ɗaya ya fito yana maganan cewa shi ya fi ƙarfi ya biwa ne. Das a cikin gurin haɗakan maybe an nuna ya biwa ne, ko kuma haɗakar ta nuna ana so a biwa ne. So wannan haɗaka dai ana nan ana zuba ido a ga abin da za ta haifar. Amma kaga wannan gwamnatin yanda ya ɗaure ko ina, ya kankame ko ina, da PDP da APC da gurin haɗakan duk babu zaman lafiya. To in ka duba ka gani fa, wannan mutumin a siyasance ya san yadda yake buga ƙwallonsa. A siyasance ya san yadda Gaskiya matuƙar wahala, yana da matuƙar wahala.
Ture shi na da wahala kenan.
Abin da yasa yake da matuƙar wahala, the only mutanen da suke da halin da za su ture shi talakawa masu ƙuri'a a hannu ne. Haɗakar da ake yin kuma ba ta talakawa ake ba, ko ba haka ba?
Ya, amma talakan zai iya shigowa ciki in ya ga haɗakar ta burge.
Talakan Zai shigo ciki, amma yanzu me tendency yiwuwar haɗakar? Saboda in ka duba lokacin da aka yi haɗakar Buhari daban da irin wannan Buhari, kamar da muka faɗa, da in ma za ka shiga kasan dai akwai shugaban ƙasa automatically.
Haka ne, don ko shi Tinubu da ya yarda da haɗakar ya mara mata baya, ba shugaban ƙasa yake ne.
Da za a yi Ba shugaban ƙasa ba ne. To amma yanzu wannan in ka duba duk masu zuwa haɗakar, kowa shugaban ƙasa yake so, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
So kuma kowa yana so ya yaƙi wannan gwamnatin ne. Kuma the same ƙarshen ta zaka ga an je an haɗu, wanda suka haɗu sun haɗu, wanda za su rabe sai zo suna attacking wanda suka zo ma aka haɗa, sai a yi the same abun da ya kawo shi baya. Saboda kaga ai wannan rabe-raben kayin shi ya kawo shi baya.
Gaskiya ne.
So wannan rabe-raben kayan, idan aka samu wannan haɗakan, wani zai ga abun da yake so, wani zai ga abun da ba so, wani zai tafi, wani ya tafi kuma zai fara faɗa da wannan ɗin, zai fara faɗa biyu, yana faɗa da wannan, yana faɗa da wannan. To in ka duba aiko lokacin da shi Asiwaju ya zo, Shi duka ana faɗa da shi.
Gaskiya ne.
Amma kuma kaga faɗan yana daga advantage ɗin da ya sa aka rarraba ƙuri'u, har ya sa shi ya tara nashi a dunkule da yawa. So wannan rabe-raben kayin ne.
Gaskiya ne.
Irin dai haɗakan nan da za a kira, ba wai ta can sama ba, talaka ne ake buƙata ya zama an samu haɗaka, saboda mai ƙuri'arka a wannan ƙasan, idan da kuɗi da ƙarfin shiga da fita yana yin mulki, da Atiku ya jima da yin shugaban ƙasa.
Gaskiya ne.
To, abin da nake so mu sani, mu talakawa, kana ga wai ƙuri'a kamar ba ta da kaza, a'a, ko ni kaɗai ne naka, kai kaɗai ɗin za a haɗa irin ka har adadin da ake so, sannan a kawo wanda ya ci.
Gaskiya.
Saboda a Najeriya inda ƙuri'a ba ta aiki, akwai waɗanda za su je rana ɗaya su shiga bila ce sun zama shugaban ƙasa.
Gaskiya ne.
Saboda ƙarfi da kuɗi da fawa da influence. To amma ƙuri'an nan dole sai an irga ta, an tabbatar ta cika kuma wanta wani ne.
Gaskiya ne.
To kaga kenan su wanda suka kada ƙuri'a su suke da yanci na kawo wani.
To ai masu faɗin hakan, Honorable, suna ganin wani lokacin ƙuri'ar ba ƙirga ta ake ba, ko arin gizonta ake.
Gaskiyar maganan, wannan duk arin gizo da me ɗin, jiki magayi. Bari in fara da wannan magana ɗaya.
Za a kasa a tsare ke.
Yawwa, saboda ai lokacin da aka wahala an kasa an tsare, an jira an kwana.
An tsare.
Ko ba haka ba? To kaga jiki magayi, yanzu akwai wanda zai ce ba talakawa ba ne suka kawo Buhari?
A babu.
To kaga da dalili talakawan su suka wannan. Yanzu akwai, barin yi wannan tambaye, barin wannan magana. Akwai wanda zai ce ba talakawa ba ne suka kawo Asiwaju?
A shi din ma talakawa.
Babu wanda zai ce ba talakawa ba ne suka kawo shi, saboda su suka kawo shi.
Shi ne. Su ne gaskiya, duk kuɗinsa kuwa.
To ai na gaya ma, da kuɗi da fawa da influence yana yi, to da irin su Atiku sau nawa yana fitowa takara?
Gaskiya ne.
Buhari irin shi yana fitowa, an san bai da kuɗi, amma wannan da kuɗi da komai, so ba wannan ba ne.
Gaskiya ne. To bari
Kira ne talaka, bari in ɗanyi wannan kiran. Talakawa mu haɗa kanmu, ƙuri'a yana hannunmu, mu ne mazaunan ƙasar nan, mu ne ƙasar nan, babu wanda zai mulki ƙasa in ba kowa a ciki.
Gaskiya ne.
So talakawa, idan ba mu shiga taitayin mu ba, duk haɗe-haɗen kan da zaka ji ana yi a sama, the same mutanen da suka yi APC, the same mutanen da suka yi PDP da SDP da me dukka su ɗin ne fa suke rotating, saboda kowa yana nema wa gurin Kansa kujera ta gurin zama da riga da sutura ta mulki na juyawa ne.
Kansa.
Kai kuma kai kake zaune kake ga idan an haɗa nan haɗa nan kamar babu abun da zai yi. Idan mu muka haɗa kanmu ne muka duba muka Amin ya Allah.
To Allah ya ba mu iko. Allah ya ba mu iko. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Adam Achimole, dan siyasa, ko in ce matashin dan siyasa kuma a masanin harkokin tattalin arziki a Najeriya. Za mu dan tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Honorable Adam Achimole, wanda yake matashin ɗan siyasa kuma masanin harkokin tattalin arziki. Muna tattaunawa ne akan siyasa da kuma haɓaka tattalin arziki a Najeriya. To Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa.
To madalla, yanzu mu tafi ga tattalin arzikin ƙasa kai tsaye. Da na sau mu taɓa waɗansu dambarwa ta siyasa, amma ba mu da isasshen lokaci. Mu je zuwa ga harkokin tattalin arziki da a yanzu shine inda hankali ya koma. A kuncin rayuwa ya yi yawa tun bayan jaye tallafin man fetur. Hasali ma dai Najeriya ba ta da wata mashigar kuɗi mafi girma da take tunƙaho take alfahari da shi kamar man fetur. Ku masana wasunku suna ganin cewa akwai hanyoyi da yawa waɗanda Najeriya za ta bi ta ƙara haɓaka tattalin arziki, watakila ma ya fi man fetur. Baya ga man fetur, me kake ganin abin da inda za a mai da hankali a kuma yi abin da ya kamata za a iya kai Najeriya tudun mun tsira?
Masu kallo da sauraronmu, barkanmu da dawowa. A gaskiya, a yanayin yadda ƙasar nan take ciki kuma akan magana na tattalin arzikin ƙasa, A gaskiya ina ga a Najeriya mu Allah ya albarkace mu da ma'adanai kala-kala da tattalin arzikin ƙasa kala-kala, wanda a ciki noma yana daga ciki.
Noma.
To gaskiya ni a nawa ganin, banda sauran wasu ma'adanai na ƙasa, Najeriya idan ta riƙe noma kanshi, noma kanshi ya isa ya kawo a ƙasar nan kuɗin shiga, sannan kuma ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasan, ya kawo ci gaba da sana'o'i kala-kala. Sannan
Kamar yadda muke gani a Brazil da su Singapore, da Netherlands da su har Rasha ma, su Malaysia.
Netherlands,
Najeriya za ta iya hawa kan wannan tafarki?
Eh to, kasan abin da ake buƙata a noma, a kusan komi ba abin da bamu mallaka ba, kuma mun mallake shi da yawa. Idan gurin noma ne, Allah ya azurta mu da gurin noma. Idan adadin yawan mutane ne, Allah ya azurta mu. Shi kuma noma da wani baiwa da Allah ya yi masa, wani tun da yake bai taba sanin ma ganin biro ma, sai dai rubutu ko mai, amma ya iya noma. Da a koya mai da kar a koya masa dai, automatically shi yake da yawa ake tashi da noma. So kaga noma kuma tattalin arziki ne wanda a cikin albarka da Allah ya yi masa.
Bahaushe ma ya ce tushen arziki.
Tushen arziki. To amma mu muna mai da abun kaman wasa, kuma da irin yanayin zan ce wasu, ban sanya zan kwatanta abun ba, a ɗau dai abun da cikakken muhimmanci. Ai ɗaukan abu da muhimmanci da bashi isasshen muhimmanci shi yake sa ya zama abin da kake ganin wasu sun mai da shi, saboda the same abin da kake ganin shi ne fa su Brazil din da su Singapore da me sunan Thailand.
Eh, ƙwarai kuwa.
Duka shi din noman da shi din ne suka mai da shi ya zama shine yana ɗaya daga cikin babban abin da yake kaiwa yanzu irin Thailand.
Suka inganta,
Yana da noma ne babban abin da yake contributing mata Asusun tattalin arzikin ƙasanta.
Arziki.
To amma mu yanzu a irin Najeriya ba a ɗau abun da muhimmanci ba, mazaunan ba a ɗau abun da muhimmanci ba, sai wanda ya ɗauka a matsayin na tashi ko na gada, ko kuma mostly wasu daga gida by force suke farawa, wasu kuma daga baya ne dole bayan da zaka yi zaka shiga gona. To a irin yanzu ne dai da bayan zuwan Buhari nan da jiki magayi ya shiga jikin mutane da yawa, sai zama an tattara an koma wa noman. So da aka tattara aka koma wa noman, irin yanzu da muke magana, akwai program.
Yawa, na so in yi maka tambaya dan akwai program da muka yi nan tattaunawa tare da kai a kwanakin baya, wanda ka yi maganar hanyoyin bunƙasa tattalin noma, da akwai maganar NAS AP ɗin nan, wanda mutane da yawa sun yi ta bugo waya akan ya kamata a yi musu ƙarin bayani su gane menene ake nufi, kuma ta ina wannan hanyar za ta taimaki talaka da asalin masu noma na gaskiya.
Yawa, to yanzu kaga misali irin program na NAX AP da a wancan karon na tattauna shi, sabida yanayin yadda tsarin program din yake tafiya da kuma yanayin yadda gwamnati ta gabatar ma abun domin manoma su amfana da shi, abin sai ya zama ya burge ni har ya sa na tattauna magana a kai, wanda har wasu suka yi ta kira, wasu sun amfana da abun, wasu kuma
Sosai kuwa. Yawa, to ina ga ka gutsura mana maganar ne ba cikakkiya sosai.
So in bayani dai yanzu misali a irin wannan program din, ba wai wannan shine kadai program da federal government take ba, especially daga Ministry of Agric. To amma idan ka duba, ka san za ka ga abubuwa da yawa, amma inganci da waɗanda suke yin abun shi zai sa su abun ya ɗaukaka, sai ka ji har ya isa inda ake so, ko kuma ya samu duk wani mutunci da daraja da ya samu. Yanzu misali wannan irin NAX AP program ne da za a ce tallafi ne da gwamnati ta saka tare da haɗin kai na African Development Bank, wanda aka yi haɗaka domin a tallafawa manoman Najeriya sabida ya ƙirƙiri wasu abubuwa kuma ya kawo sauƙi na wasu abubuwa. Misali, shi wannan tallafi idan aka tallafa wa manomi, na ɗaya shi manomin zai samu sauƙin yadda zai noma.
Ɗaya kenan.
Na biyu, idan ya samu sauƙin yadda zai noma, shi ma zai ɗau ma'aikata sabida ya samu sauƙi gurin samun duka a wannan ɗin aikin noma. To Idan ka cire wannan na biyu, ya ɗau ma'aikata, ya sama mutane aiki, sannan kuma za a samu wadatuwar abinci sabida noman da ya yi. Yanzu inda ya kamata ya fita ya siya ne, yanzu duk yanda za a yi da ya noma abun da zai ci, kuma in ba sa'a ba ma yana da abun da zai sayar a kasuwa. Kuma in zai sayar a kasuwa, bare sa dogon buri kamar yadda 'yan kasuwa za su sayar a matsayin su sun siya su siya su. Shi zai je sayar da farashi mai sauƙi. In ma shi bai sayar da farashi mai sauƙi ba, wani dan uwansa da ya noma zai sayar da farashi mai sauƙi. Za a zo gurin da za ka ga farashin kayan abinci ya sauka kuma ya samu. Misalin da na gaya maka yanzu akan shi wannan program din, misali, kaga program ne da ita wannan National Agricultural ai sunan nan yana kama ni.
Shine NAS AP ɗin kenan.
NAS AP, National Agricultural Growth Scheme and Agro Pocket. That's NAX AP. So kaga shi wannan program din, babban muhimmin bijiro da wannan program din saboda a tallafa wa manoma ne da taki, a ba su a farashi mai sauƙi. Sai ya zama yanzu a wannan program din za a ba wa matashi manomi taki wanda za ka ga akalla ya kai kamar na 300,000. Sai a ce yes, sai a ce maka ka biya kuɗin 25% na wannan kuɗin.
Taki?
To yanzu kaga wannan abun kamar jari aka ba wa manomi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda mutane suke son wai ka tashi ka fara nema sai a taimake ka, tunda already kana noma ne.
Eh, na gane.
Yanda suke su ɗau manoma, za su manoma su suke haɗa kansu da gonakinsu da komi na gaskiya, su kuma ma'aikata za su je su ga
gonakin,
Idan suka tabbatar da gonaki, za su capturing ɗinsu, za su saka a database ɗinsu, su turo na Abuja, tunda kowane state akwai Federal Ministry of Agriculture. In manoma suka je suka haɗa kansu, suka je suka ba da cikakken bayani, aka je aka tabbatar da haka, za a enrolling ɗinsu, za a sa su a database na wannan abu.
A ƙungiyance,
Idan aka sa su a database na wannan abu, idan Allah ya sa lokacin da, tunda kuɗin funding ne, idan Allah ya sa kuɗin yana bunƙasuwa, yana ƙaruwa har ya iso kan wannan gurin santan da ya kamata, cluster area naku, sai a ɗauke ku, sai a saka ku a ciki. To duk lokacin da za a yi program, abun da kuke shukawa a wannan gurin idan yana ɗaukan wannan, sai ka ga an saka ku, sai a baku wannan abun a farashi mai sauƙi, wanda a dalili in ka duba yanzu na ba da wannan abun, za ka ga za a samu a shi kan shi manomin tukuna, za a yi ƙoƙari tun da kaya mai quality ake bashi, za a samu abinci lafiyayye. Zai noma abinci at least dai dadan gwargwado tun da ya samu taki. Sannan kuma za a samu ayyukan yi, zai ɗauki leburori, zai ɗauki me. To kaga yanzu a dalilin intervention ɗaya, program ɗaya, kaga za a samu aikin yi, za a samu wadatuwar abincin. Sannan in an samu wadatuwar abinci, idan ka zo ka a kasuwa kuma abincin zai ƙara karyewa ya yi sauƙi. Bayan ya karya ya yi sauƙi, akwai kamfanuka da suke processing yanzu abinci irin su biskit, irin su me, da kuma kamfanukan da suke abincin kaji da me. To duka demand suke da shi na waɗannan kayan abincin.
Suna buƙatarsa.
Idan an samu wannan abincin da yawa, an noma shi da yawa, kaga kenan me za su samu su yi. Idan sun samu su yi, to na ɗaya, yanda suka samu abincin ya yi sauƙi. Na biyu, bayan ya yi sauƙi kuma zai kawo farashin abincin ya karye. To sai ga ta wani guri ma an samu sauƙi albarkacin wannan abu. To yanzu ire-iren wannan program ɗin, inda federal government za ta na kawo ma manoma da kuma talakawa da ƙungiyoyin mata da sauran dai wannan, a ce an kawo wani abin da zai rinka a rage musu raɗaɗi da zogi na tsadar sayan abun. Sannan kuma abin ya zo a yi shi a ci gaba, saboda kuma the only abun da yake sa wannan abun ya yi, gaskiyan magana, waɗanda suke yin abun ne. Yanzu kamar shi NAX AP nan da muke magana a kayi, ai ba wai muna cewa shi kaɗai ba ne abu ko kuma muna yabon sabida wani abu ba ne, a'a, sabida me? Idan mutane, especially yadda ƙasar nan take a rikice, idan mutane suna yin aikinsu yadda ya kamata, idan suna aikinsu yadda ya kamata, to kai ka zo yanzu ka yaba wa mutum ma ya aiki, yana da daɗi, kuma kaman ka ƙara musu ƙarfin gwiwa ne. Bayan ƙarfin gwiwa kuma ka ƙara sanar da al'umma yanda abin yake ciki. Wani yanzu dalilin wannan program ɗin zai samu ƙaruwa, zai samu karuwa na wannan abun, saboda zai je ya biya biya bi, kuma in ya bi Allah zai bashi nasara har ya isa inda zai samu abu.
To amma yanzu abin tambayar, kai ka tabbatar da waɗannan tsare-tsare Da abubuwan da suka tsara ɗin ana bin sa kuma ana ɗabbaka shi.
To ai ni na mori abun. Shi yasa nake magana akan abun. Shi yasa ka ji nake yaba abun, yanda na ga yanda aka raba abun. Ina ganin yanda gwamnati, ka san mutane, yanda gwamnati ake yin abu, za a zo kaman za a yi abu ne, sai a zo a wargaje abun, abun ya yi wani guri daban, ko kuma ba za a yi shi bisa tsari ba. To amma ko wannan da ya gani, ni na mora daga abu, kuma mutane da yawa wasu ta guri na ma sun mora da abun ba adadi. So idan ka duba yanda ake gudanar da abun da tsarin yanda ake yin abun, shine abun da ka duba sai ga abun burgewa. Shi yasa sai ga irin wannan abun yanzu idan ka kaman kana supporting abun ne. In ka supporting abun kuma, waɗanda suke jagorantan abun, kaman kana ba su ƙarfin gwiwa ne. Yanzu irin kullum shi coordinator na program din gaba ɗaya, Mr. Buba, kullum maganan da yake sai ya ce kuna ba mu ƙarfin gwiwa.
Allah sarki.
Saboda kuma mu kuma abun da yasa muke ba da ƙarfin gwiwa, muna ga in mun ga kuskure muna faɗa, kuma in mun faɗa,
Kuma suna gyarawa.
Har Zoom meeting za su kira ka da management team. Abun da kai kake ga ba ma wani mai girma zai ba, za su kira ka da management team su tabbatar takin da ake kaiwa ba wai kawai taki ne za ka, a'a, sai ka samu sample, sai ka gaya musu waye ne ma ya sayar ma da taki.
Su za su ɗauke shi,
Su kuma su ne masu tara duka kamfanukan duka taki da are registered with them. So su suke ba da license na buga taki gaba ɗaya. To kaga duk takin da ka kawo mara inganci an sani. To duk waɗannan abubuwan za su kula da shi. Sannan in ka zo ka kawo ƙorafi, za su kula maka da shi, za a tsaya a saurare ka, a kawo gyara ma abun gaba ɗaya. To shi yasa na gaya maka, mu in muna magana za ka ji suna cewa ku a gaskiya muna jin daɗi yadda kuke encouraging din mu. Kuma muna encouraging ba don komi ba, sai dan a aikin gwamnatin Najeriya babu inda ake da matsala kamar irin wannan gurin. To in aka samu mutanen kirki ɗaya, biyu, uku, ku yi ƙoƙari idan suna abun alkhairi, saboda abun da yake kashe abun alkhairi shine wanda ya yi na ɗaya ba za a yaba masa ba, wani bai so ma a san wannan wani zai maka alkhairi ma yawwa.
Haka ne. Ga ma ma'aikatar tasa, Ko me
To amma idan ka yaba, wanda suke bibiyan su yanzu na ƙasa da su wanda suke tasowa, tunda kaga ai ba za su tabbata ko ina akan abu ba, wata rana ba su ba ne. To abun da suka yi na kirki yana nan. Sannan bayan abun da suka yi na kirki, masu tasowa kuma in suka ga yes, abun da suke yin nan fa abu ne na kirki, kuma mutane suna jin daɗi, ana yaba musu, ana amfana, yana sa musu da yana ƙara musu daraja, to su ma sai kaga sun ɗauka. Sai kaga albarkacin abun da ka yi a aikin gwamnati mai kyawu ka tafi ka bari, dalilin ka wasu sun ɗau hanya da yawa kuma sun yi abu mai kyau. To shi yasa ga program ɗin nan muke magana mutane a gaskiya, idan mutanen mu sun gane, especially matasa da irin kungiyoyi na mata, yanda aka samu wannan daman kuma mutane suke amfana da waɗannan daman, wallahi wannan abun kaɗai jari ne ma wani. Saboda yanzu idan aka baka, ai akwai waɗanda suka yi ya zama jari, saboda akwai waɗanda suka haɗa kansu su biyar, suka je suka nemi alfarma, kamar yadda nake maganan nan, suka je suka zo har nan Abuja suka nemi alfarma a ofis ɗin, sai suka gama alfarman ba ma wannan ba, aka yi musu alfarman, aka buɗe musu gonakinsu da komai. Wannan dalilin basu da aka yi ya zama musu jari. Tunda ba mutane kaɗan ake enrolling a program ɗin ba.
Gaskiya ne.
Yanzu an gama na alkama. An gama na alkama, yanzu za a yi na shinkafa. Na shinkafa nan da za a yi, za a yi kusan mutum 500,000 ne.
A'a.
Kuma a state 16, a jihohi 16 za a yi.
Na arewa mafi yawa na
Yawanci arewa, saboda ana ake shuka shinkafa, saboda shi program din jihohi 36 ake, ana supporting iri kala-kala, saboda su suke ba da iri. Za a baka taki, za a baka chemical, za a baka iri. To irin da ake supporting, idan jihar ku yana supporting wannan irin, to sai a yi wannan. Yanzu kaga misali shinkafa, yawanci ɓangaren arewa da su me, sai ga nan irin cassava da su rogo, za a ga hadda su kudu su ina, saboda yana yi a gurin. To kaga idan za a supporting irin waɗannan kayan, irin waɗannan intervention ɗin, ana samun wannan funds ɗin, irin ministry yanzu su saka ido su supporting wannan abun, duk inda za su tallafa su saka kuɗi abun su saka, saboda abun ya ci gaba. Kaga in aka samu irin wannan program ɗin, ai za ka ga abubuwan abinci suna sauƙaƙa.
Gaskiya ne.
Saboda ko yanzu program ɗin nan, kaga impact ɗin da ya making a kayan abinci, irin su shinkafa da su me, zaka yanzu simple kawai ka ɗauka da kafin Christmas da zuwa Christmas da bayan Christmas, za ka ga kuɗin abubuwa da yawa sun canja, kuma za ka ga availability na abinci. Saboda gaskiya a background ni irina da na check program ɗin ya yi abubuwa, ya impacting kayan abinci, ya influencing kasuwa, farashin kayan abinci ya influence, saboda at least za ga akwai ɗan drop daga ɗan watanni 6 ya yi ƙasa zuwa yanzu, za ga ana ɗan samun drop, drop, drop a hankali na wasu kayan abinci.
Eh, yana sauka.
Saboda wani yanzu in ya samu wannan support ɗin, shi kenan.
To amma watakila za mu iya cewa wannan matakin farko ne. Idan tafiya ta yi tafiya, akwai tsarin da ka gano za a inganta noman da ta hanyar na'urori, kamar yadda muke gani ka kafa misali da ƙasar Brazil da Thailand da Singapore da ire-irensu, ba na duke a sa fartanya ana ta yin wannan noma.
To ai shi kasan manomi, abun da irin manomi na Najeriya yanzu, irin su Brazil, wani yanzu zaka tashi zai in ya baka tarihin gonansu ma sai kai mamaki, kuma attajiri ne. Yanzu nan kuma kan ka samu wanda zai tashi attajiri ya baka tarihin gona kuma yana alfahari da ita, ba su da yawa.
Gaskiya ne.
To Manoman na ɗaya, ɗaukan noman da muhimmanci.
ba a ɗauki noman.
Bayan ɗaukan noman da muhimmanci kuma, sai gwamnati ta tallafa wa manoma. Kamar yanzu wannan program na NAX AP da na yi magana, ai kaga tallafi ne. Yanzu duk inda aka ce ana samun tallafi na manomi, kamar yanzu a under wannan program din, har irin waɗannan abubuwan da ka faɗa duka ana raba, sabida ba burin abun shine a sauƙaƙa, a subsidizing kayan noma ma manoma, sannan kuma abinci ya samu sauƙi da su wannan ko food security kenan. Saboda abinci da ya zama akwai shi, sannan kuma bayan akwai shi yana da sauƙi, kuma za a is accessible anytime.
Na gane.
Yawa, to wannan shine tallafin da shi manomi yake buƙata daga federal government. To duk inda yau aka ce gwamnati za ta kirkiri irin waɗannan programs ɗin da yawa, ko kuma za ta bunƙasa ma, saboda yawanci kirkiran sai ga an samu waɗanda suke yi, in an canja tsarin sai ga wasu kuma abin da suka zo da shi a zuciyarsu daban, ba za su yi abin da ya kamata. Amma yanzu da gwamnati za ta bunƙasa NAX AP nan da kyau, ta funding kuɗi da kyau a kanta, ba wai sai ana jiran intervention ba, ya zama tana da kuɗin da ake funding a wannan abun ake injecting.
Ake sakawa, eh.
Duk wani tallafi da ya kamata ya san manoma, suna da tsarin da suke isa manoma. To duk wani tallafi daga kan duk wani kayan noma, daga kan taki da komi, za a saka kuɗi, za a bayar, zai isa gurin manomi. To nan ne sai kaga tun ana raba mashin ɗin ruwa, za a ga ana raba, akwai ɗan mini tractor da yake wannan, sai ga manomi ya mallake shi. To shi kuma noma aiki ne gaskiya yana da wahala. To amma idan aka ce akwai kayan da suke sauƙaƙa wannan, especially na kimiyya na zamani, sai ga yanzu abun da mutum zai noma a wata 3, sai ga ya nome shi wani a cikin wata, a cikin sati 2 ma ko wata wannan, as far as ana regulating ruwa da komi da komi, duk abun da misali za ka iya yi na aiki.
Na gane.
To in ka duba irin wannan, the only idan ƙasa ta tallafa wa manoma, to ƙasa za ta samu arziki ba na wasa ba, sabida abinci zai zama akwai shi a wadace, za a fitar shi, wasu za su zo daga ƙasar waje su saya abubuwa da yawa a noman.
Na'am, saboda lokaci na ɗan mana karanci, zan so kai tsaye a ƙarshe cikin 'yan mintoci, yaya manoman nan da kake magana na gaskiya wanda ba su da hanya, ta ya za su kace kowace jiha kamar akwai wannan cibiya, ta ina manomin da bai da kowa a sama, ba uwa a gindin murhu, ta ina zai samu ya mori wannan abin da muke so mu ji kenan?
Shi wannan program ɗin, idan manomi yana so ya more shi, na ɗaya tukunna, farkon abun da manomi za ka zama kana da shi, kana da gonanka, kuma ka tabbatar kai manomin gaskiya ne.
Yawa, to biyu kenan.
Das ka haɗa wannan. Sannan na biyu, daga nan ka identifying iyakokin gonanka. Ba wai kai ɗaya ya kamata ba kyanta, ya kamata ko ya haɗaka da 'yan uwanka manoma, wanda saboda abun ya fi wa su ma sauƙi.
Yawwa, to a ƙungiyance.
Sai ya zama yanzu a ce ni kai ne makwabcina, kai ne makwabcina, sai a haɗa kamar mu 50 hakan nan.
Kudu da yamma, gabas da
Idan muka haɗu, mun san gonakinmu duka a haɗe suke a guri ɗaya, saboda ana so ko federal government ai ana so in an yi abu a ga abu.
Eh, ƙwarai.
To in gonakinku suna cunkushe a guri ɗaya, yau kuka tashi kuka haɗu, kuka je ku federal secretariat na jihar ku, kuka samu a wannan na Ministry of Agric, kuka ce ga nan abun da kuka zo da shi, kuna da gonaki, kuma kun ga ana program kaza, ana tallafawa manoma, saboda haka kuma kuna so ku zo, a zo A enumerating gonakinku, a ga iyakokinsu, a ga girmansu da komi.
Za su amsa wannan kira su je su
Wannan ka ai zaman abun da suke kenan. Kuma in dai ma'aikatan NAQS AP ne, wannan ka an maka alkawari ne maka, saboda ni na da garanti akan
Saboda ka mori.
Babu maganan wai sai ka yi ta ka je gurin wane ka, a'a, kawai ka je sakatariya, za su karɓi list ɗinku. In sun karɓi list ɗinku, za su zo su ga gonakinku, su ga irin abun da kuke, su yi duk binciken da za su yi. Daga nan za su turo nan Abuja. In sun turo nan Abuja a database, za a enrolling ɗinku a database na NAQS AP. To abun kasan kuɗi ne, kuma kuɗi ne da dan an ce duka ƙasa yake yi wa, ba wai kuɗin da zai yi wa kowane lungu a kowane ƙasa ba.
Na
So selective mutane ake.
Na gane.
Amma shi advantage
In kana da rabo dai za ka iya samu.
In ya zo kanku, in dai ya zo gurinka, in ya zo location da kuke yanzu, let's say sai a ce wannan karon ba na ce misali za a yi manoma daga dubu ɗari uku na shinkafa, daga 300,000 zuwa 500,000 ake expecting.
500,000.
To yau ɗin nan idan da NAQS AP za ta na samun a additional developmental partners da za zo su funding and kuma misali ministry ta saka ta akwai specific budget, kuɗi da ake saka wannan gurin a budget.
Wasu sababbin
Kaga duk inda aka ce wannan idan 500,000 ɗin nan za a yi, za su yi miliyan 1. To yau in ka je ka sa sunanka, in za su yi miliyan 1 nan ka an matsa daga nan cluster da ake, an ƙara matsa saboda an samu additional funding. Kaga kenan me zai iso ka. In ya so kuma sunanka yana list automatically. Kawai sai dai za a tura maka message, za a verifying ɗinka da komi da komi. Kuma irin amfanin da abin yake yi, masu buga taki, kaga ya kawo musu kasuwa. Kaga market flooding kawai da yake influencing, zai influencing masu buga taki, za su samu yanda za su buga taki kuma su sayar, saboda sai kana bugawa ana sayarwa. Masu sayan takin da su agro dealer, masu raba takin, su ma kaga sun samu abun yi, saboda sun sayi taki da gurin masu taki sun raba wa manomi. Manomi ya samu takin cikin sauƙi, ya yi noma da ingantacce, ya kai kasuwa.
Gaskiya ne.
Da ya kai kasuwa kuma ya sai da abun, bare sa burin, tun da shi ba wai dama ya zo ne don ya sayar don wani biyan buƙata. So in ya ji ana sayar da buhu 100,000, shi maybe sai sayar 80,000. Wani ya zo sai ya sayar 70,000, wani ya zo 60.
An samu competition kuma,
An influencing marketing as a result of shi ya samu abubuwan noma cikin sauƙi.
da sauƙi.
Sannan kuma ya sama wasu masu aikin gonan, ya sama, saboda dole zai ɗau leburori a wannan lokacin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Masu abinci ma za su dafa su kawo. Kaga an samu sana'a.
Samu,
In kuma bai samu wannan daman da yawa ba, ai kaga masu abinci ba za su kawo ba shi.
Gaskiya ne.
To after nan za ka zo ka shiga kasuwa. In ka je kasuwa, abinci ya yi sauƙi. Sannan masu kasuwa, yadda na gaya ma, akwai masu processing abinci, irin masu yin biskit, masu abincin kifi, masu abincin kaza, masu taliya, masu Idan aka sayar musu, su kuma suna buƙata.
Ga su nan dai.
Kaga kenan sun samu abun available saboda an noma shi a wadace. Food security kenan, chain din food security in short kenan. In an noma shi a wadace suka samu. Su kuma yanzu duk inda wani ya dafa, ya buga biskit, inda yana sayar ma ₦50, in ya samu abun a wadace da sauƙi, ba a sha wahalan kuɗin mota da mai ba, zai iya ragewa ya zama 45. Kaga influencing market ta kowane angle. To wannan food security da ake buƙata kenan. To yanzu in aka launching ire-iren waɗannan, tattalin arzikin ƙasar zai kankama, zai bunƙasa.
Zai bunƙasa.
To amma dai dole sai an samu wanda suka riƙe abin kuma da
To Allah ya tabbatar mana da wannan, Allah ya sa kuma manoma na gaskiya din su amfana, tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka. Muna godiya da wannan gudumawa taka a cikin wannan shiri. To masu kallon mu duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin bakon namu Honorable Adam Achimole, ɗan siyasa ne kuma masanin harkokin tattalin arziki. Sannan Mr. Obed shi ya sada mu, shi ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada ni da ku. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a makon gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.